Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A barkarmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na sinadaran soyayya, na sinadaran kalaman soyayya. To idan ba ku manta ba, a can baya mun tsaya ne akan wannan inda muka yi magana akan sarrafa jiki. To a wannan darasin namu yau za mu tashi wannan hirar kyautata soyayya. Yana da matuƙar amfani ga masoya da su sanya wani lokaci a kullum, komai ƙanƙarinsa, wanda za su riƙa yin hirar wannan daɗi da ɗebe kewa a tsakaninsu. Yin hakan zai matuƙar kyautata so da ƙaunar da suke yi wa juna, kuma zai matuƙar inganta dangantakar da ke tsakaninsu. Sannan kuma abin kulawa ne a duk lokacin da suke wannan hirar, ya kamata masoya su kiyaye waɗannan muhimman abubuwan. Na ɗaya, ya kasance ma'aurata suna mayar da hankalinsu ga 100% ga junansu, wato su saurari junansu gaba ɗayan ƙofofin hankalinsu. Sai kuma na biyu, kallon ido. Kallon cikin ido ya zama wajibi gare su lokacin da suke hira, da kallon fuskar juna da fahimtar saƙon da ke zayyana a fuskar, wanda zai ƙara fita da ma'anar da hirar da suke yi. Sai kuma na uku, sauraron yanayin shauƙi da ke cakuɗe a cikin kowanne kalami a lokacin hira. Namiji ya kamata ya kiyaye da wannan, domin mata na da wani irin hali yin magana a murguɗe, wato su faɗi magana alhali a cikin zuciyarsu ba haka ba ne suke nufi. Ko da ke dai ba matan kaɗai suke ba, har da masu matan. To wannan daidai abun kulawa ne ga dukkan masoya ta hanyar sauraron shauƙin da ya cakuɗa da kalamai, ko yanayin zane da launin fuska, ko yanayin sarrafa jiki na kaɗai zai sa a fahimci maganarsu, ba iyakar maganar ta kenan ba. Sai kuma abu na gaba, ma'aurata su kasance masu lura da yanayin yaran jikin sunan wannan jikin sunansu lokacin hirar. Wannan zai iya ƙara kusanci da jin daɗin hirar gare su. Sa'an nan kuma abu na kusan ƙarshe ƙarƙashin wannan muhimman abubuwan da ya kamata kula. Sa'an nan ma'aurata su lura kada su riƙa katse junansu yayin irin wannan hirar. Duk wanda ke wata magana, komai rashin muhimmancinta a wajen mai sauraronta, to ya yi haƙuri ya bar har sai ya kai aya tukun. Domin katse mutum lokacin da yake tsakiyar zance na haifar da jin haushi cikin zuciyar wanda aka katse ɗin. Yana da matuƙar amfani kowanne daga cikin ma'aurata da kuma dai masoya a bashi cikakkiyar dama ya faɗi dukkan abin da yake ransa, kuma ya saurari cikakkun sauraro. To sai kuma wannan maudu'i na gaba, muhimman abubuwa. Yana da matuƙar muhimmanci sosai masoya su riƙa yabawa juna ko da sau ɗaya ne a kullum, kuma yabo na gaskiya ba na riya ba. Sai a lura da wani abu na wannan musamman, a yabi wanda ake aure da shi. Kuma ya kasance yana da caccanzawa abun yabon, ba kullum abu ɗaya ba a yi ta maimaita yabon a kansa ba. Sa'an nan a riƙa yabon wanda ake aure a gaban wasu daban waɗanda za su iya sanar da shi wannan yabon, kamar wajen 'yan uwa. Sa'an nan masoya su yi ƙoƙari wajen fahimtar ra'ayin juna, kuma a riƙa yi wa juna uzuri game da ra'ayoyinsu da kalamansu. Sa'an nan kuma abu na kusa da ƙarshe a cikin wannan maudu'i, haka kuma masoya su riƙa ƙoƙarin tattauna duk kalaman da zai fito bakinsu, domin kaucewa faɗar kalaman da zai iya haifar da husuma ko jin zafi a tsakaninsu. Sa'annan abu na ƙarshe ƙarƙashin wannan maudu'i, sa'an nan ma'aurata su riƙa zaɓar kalamomi mafi daɗi, mafi dacewa da kowace zancen da suke yi. Sai kuma wannan abu na biyar, abubuwan kiyayewa. Masoya su kiyaye faɗar kalamomin ƙushi ko kasawa ga junansu, domin irin wannan kalaman suna saurin gusar da soyayya da Haifar jin haushin juna tsakanin ma'aurata. Sa'annan masoya su kiyaye taƙaita surutu lokacin hira, sa'annan kada ɗaya ya mamaye hirar, ya kasance shi kaɗai ke zuba magana, ya ƙi bar da wannan, ya ƙi ba daman ga ɗan uwansa shi ma ya faɗi albarkacin bakinsa. Kamar yadda muka sani, ba ma son mu tsawaita saboda lokaci. A nan za mu dakata, sai dai in mun haɗu a babinmu na gaba. Wassalam.